A bidiyon mu na baya mun yi muku bayani akan cewar za mu yi muku bayani akan wani sabon al'amari da kamfanin YouTube suka tsiro da shi a wannan shekara ta 2021, wanda kafin yanzu ma kamfanin YouTube sun taɓa tsiro da wannan abu sau ɗaya, wanda amma ba su samu nasarar gudanar da shi ba sakamakon zanga-zanga da YouTubers ɗin America suka yi sakamakon nuna ƙiyayya da shigowar wannan abu, wanda dole ta sa kamfanin YouTube suna ji suna gani suka haƙura da gudanar da wannan abu, wanda hakan ta faru ne a shekarar 2020. Sai kuma gashi a wannan shekara ta 2021 kamfanin YouTube sun sake tsiro da wannan abu, wanda wannan abu da suka kirkiro yana da fuska biyu. Ta wata fuskar za ga kamar yana da matuƙar amfani a gare ka kai YouTuber, ta wata fuskar kuma za ga kamar akwai luka-luka a cikinsa. Saboda haka, domin fahimtar wannan abu tare da samun cikakken bayani a kansa, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Don haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
A shekarar 2020 kamfanin YouTube sun kirkiro wannan abu inda suka ce za su fara ɗora tallace-tallacen su akan bidiyon kowace channel, ba ruwansu da channel ta kai matakin biya ko bata kai matakin biya ba. Inda nan take manya da ƙananan YouTubers da ke America suka tada zanga-zanga akan faruwar wannan abu. Duk da cewar akwai wasu tsare-tsare da kamfanin YouTube suka kirkiro dangane da al'amarin, ta yadda idan ka duba ta wata fuskar zaka ga kai YouTuber zaka amfani da wasu abubuwa da dama. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: kamfanin YouTube ba su ɗora talla akan kowanne bidiyo naka ba, sai sun zaɓi bidiyon da yake da muhimmanci ko kuma aka fi kalla a channel ɗinka, sannan za su fara ɗora talla akan wannan bidiyo. Wanda kuma silar hakan kamfanin YouTube suka alƙawarta wa mutane cewa duk bidiyon da suka ɗora talla a channel ɗinka, to za su yi ya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun tallata wannan bidiyo, ta yadda ta silar su zaka samu subscribers da yawa kuma zaka samu views da yawa a channel ɗinka, wanda hakan ke nufin idan kana gudanar da wasu abubuwa muhimmai a channel ɗinka, nan da nan zaka kai matakin da kake buƙata a YouTube, wanda silar hakan ka kai ma zaka samu sauƙi wajen kaiwa matakin da kake buƙata cikin sauƙi a YouTube. Amma duk da haka kamfanin YouTube suna ji suna gani suka haƙura da gudanar da wannan abu sakamakon zanga-zanga da YouTubers na America suka yi. Kwatsam kuma sai gashi mun sake cin karo da wata sabuwar sanarwa da kamfanin YouTube suka fitar dangane da dawo da wannan al'amari. Sai dai kuma a cikin sanarwar tasu sun ce banda YouTubers ɗin da ke cikin America, tunda su sun nuna musu cewar ba sa son wannan tsari. Sannan kuma a cikin sanarwar sun fitar da bayani akan cewar tasilar wannan abu ba za su shiga haƙƙin kowa ta hanyar rage masa koda sisi daga cikin abin da yake samu a channel ɗinsa ba. Kawai dai sun ƙirƙiri wannan abu ne saboda su samu sauƙin gudanar da ayyukan da ke hannunsu cikin sauƙi. Saboda haka, in dai har ka fahimci wannan abu yanda ya kamata, to wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da kamfanin YouTube suka kawo, wanda zai matuƙar taimaka mana tare da rage mana shan wahala wajen gudanar da harkokinmu na YouTube. Sannan kuma da zarar ka kai matakin da za a fara biyan ka, to kamfanin YouTube za su yi gaggawar karɓar channel ɗinka domin samun damar ɗora tallace-tallacen su a kowane bidiyo na channel ɗinka. To abin tambayar a nan shine, me yasa duk da cewar kamfanin YouTube suna buƙatar channel ɗin da za su dinga ɗora tallace-tallacen su, har zuwa yanzu ba su rage adadin subscribers da kuma watching hours ɗin da ake buƙata ba? Amsar wannan tambaya sai mun jami a bidiyo na gaba. Saboda haka, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.